Kai ubanka, ubanka na ce, wawa kawai, jahili. An sace mamanka fa, mamanka aka sace, ka zo kai waƙa wai 'yan arewa ana godiya.
Wannan kuma kuskure ne yanda wasu matasa suka juya akalan martaninsu ga Dauda Kahutu Rarara izuwa ga zagi irin na tashanci da cin mutunci. Wannan kuskure ne. Babu laifi ka fito ka yi martani ga Dauda Kahutu Rarara a lokacin da ya yi martani ko kuma ya taɓa wani wanda kake da fahimta ɗaya da nashi, wato mawaƙin kudu Davido. ‘Yan uwa masu saurare, ba wai muna goyon bayan Dauda ba ne ko da ɗai. Ni ba na tare da Dauda Kahutu Rarara, domin Dauda Kahutu Rarara bai nuna kishi kan wato halin da talakawa al'umma wannan ƙasa suke ciki ba, sai ya nuna wato ainihin baƙin cikin tonon asirin waɗanda ke sponsoring ɗin waɗannan ɓarna a cikin wannan ƙasa, wanda kaso 70% ana zargin gwamnati da hannunta akan wannan zub da jinin al'umma da ake yi. Zargi ne jama'a, babu wani wato dalili ko hujja mai ƙarfi da za mutum zai kare kanshi akan wannan tuhuma. Amma ko shakka babu, hatta daga cikin waɗanda ke addaban al'umma da satan mutane, satan dabbobi, kashe rayuka, garkuwa da mutane, kore gari, su da kansu suka ce gwamnatin ta ɗaure musu gindi. To muna fata Ubangiji Ta'ala ya kawo mana ƙarshen su. ‘Yan uwa masu ƙima, zan sanya cikakken bidiyon wannan matashi yanda ya martani ga Dauda Kahutu Rarara, wanda za mu iya kiran wannan martani da wato ainihin hanjin jimina. Akwai na ci, akwai na zubarwa, ko mu ce tumbin giwa, akwai na ci, akwai na zubarwa. Ko shakka babu akwai kurakurai cikin martanin nasa, amma akwai maganganu waɗanda mutane da dama hankalinsu bai kai ga inda shi wannan matashin ya kai ba, ko kuma mu ce ba su yi martani, ba su taɓo wasu abubuwan da shi matashin ya taɓo ba.
Ɓarawo, jahili, daƙiƙi, kai ubanka, ubanka na ce, wawa kawai, jahili. An sace mamanka fa, mamanka aka sace, ka zo kai waƙa wai 'yan arewa ana godiya. Idan kana neman mushriki number one ka samu wannan, an wuce wajen. Mamansa aka sace, uwarsa aka sace fa. Uwarsa 'yan bindiga suka sace, amma yana dawowa ya zo ya yi waƙan 'yan arewa muna godiya. To Allah ya isa tsakaninmu da kai. Idan ba mutane ba ma, ya mutane za su ke haɗa Davido da wannan azzalumin mutumin? Baya da aiki sai yaban azzalumai. Wato ku gane, da azzaluman da suke yin zaluncin da shi da yake yaban su abu ɗaya suke. Da wanda yake zuwa ya yi ta'addanci da mai goya ma 'yan ta'adda baya faɗaya suke. Wannan mutumin mushriki ne. Ku daina kula wannan mutumin, dama abin da yake nema kenan, saboda kasuwar waƙansa yanzu ba ta ci, yanzu ya nemo topic. Ku daina kula wannan mutumin saboda wannan mutumin dabba ne. Har kana gaya mana cewa wai ana toza wai cin mutuncin ƙasanka Najeriya, akwai irin cin mutuncin da 'yan siyasan da kace mawaƙa ba su gama mata ba ne? Azzalimi kawai, ɓarawo, jahili, daƙiƙi, kai ubanka, ubanka na ce, wawa kawai, jahili. An sace mamanka fa, mamanka aka sace, ka zo kai waƙa wai 'yan arewa ana godiya, wai ana tozarta Najeriya a Amurka. A'a, wannan wani irin jahilci ne? Akwai tozarcin da ba a yi wa mutumin ƙasan nan ba ne? Shin Najeriya akwai wani kiman da ya rage mata a idon duniya ne? Kana nufin Najeriya tana da wani kima kenan a lokacin da ake kisan ta'addanci ma 'yan ƙasa? Wawa, jahili kawai. Wannan ba daidai ba ne. Abin da Davido ya yi daidai, kuma ba ma Amurka ya je nuna ba, ma duniya ya nuna. Ya fito ya nuna yana kishin al'umma, kai kuma da ke ɗan ta'adda ne kai ma an zo an saka kana goyon bayan azzalumai 'yan ta'adda 'yan uwanka. Wawa, jahili kawai. Daɗinta ma da mai ilimi kake rigima, ya san abin da yake yi. Ni na rasa ma me yasa ya biya ka, wanda common faɗan sunansa baka iya yi ba.
Yana da kyau dukkan matasa su sani suna da dama da ‘yancin faɗin albarkacin bakinsu, amma ko da ɗai ba su da dama da ‘yancin kutsawa cikin mutuncin mutane, ko da kuwa sun fi ƙarfin waɗannan mutane ta fannin arziki da wadata da kuma ƙarfin faɗa a ji da ƙarfin mulki da sauransu. ‘Yan uwa masu ƙima, ƙarƙashin dokokin Najeriya akwai abin da ya shafi cyber stalking, dole sai mutane sun kiyaye, wanda akwai public inciting da sauransu, wanda kowanne za a iya ɗauka a maka wa mutum, a yi amfani da haka wajen ɓata masa lokutansa muhimmai, wajen kulle shi.
Da shari'a da shi da asaran kuɗi da sauran wasu abubuwa da za a ja masa. To a maimakon a samu irin waɗannan abubuwa, yana da kyau mutane su yi taka tsantsan, su yi taka tsantsan. Babu laifi ka fito ka yi martani, ka warware maganganun da ya faɗa, ka kawo abubuwan da kai kana da hujja. Yau an ce ina dalilinka, za ka ce gashi. Domin koyaushe za a iya tambayan ka hujja da dalilinka. Ƙul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. In dai ka kasance mai gaskiya, to kawo dalilinka, za ka miƙa. Amma maganan abin da baya da tushe ko asali, a kiyaye wannan. Kutsawa mutuncin mutane, a kiyaye wannan. Domin mene ne? Ba za mu ji daɗi a ce yau an kama wani ta dalilin ya yi martani ma wani wanda ya yi wani abun da bai dace ba. Domin har yanzu mu, ko in ce ni kaina da kuke jin muryana nake wannan magana, ba na tare da wannan abun da Dauda ya yi, ina ganin kuskurensa. Shi ko wancan mawaƙi, ko da da mummunan manufa ya je kai wannan ƙorafin, ai akwai buƙatan haka. Kuma maganan cewa shi Dauda da ya yi cewa an fitar da sirrin ƙasa, meye sirrin? Duk duniya waye bai san halin da ake ciki a Najeriya ba? So Ubangiji Ta'ala ya sa mu dace, ‘'yan uwa. Ba zan tsawaita bayani ba, waɗannan shawarwari ne ga ‘'yan uwana ‘yan social media, da fatan za mu ɗauka kuma mu kiyaye, mu gudu tare mu tsira tare. Wassalamu alaikum.